Okay. To masu kallonmu da saurare, muna muku barka da kasancewa tare da mu kai tsaye a cikin shirin tattalin arziki da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB da ke birnin tarayya Abuja. Shirin tattalin arziki shirin ne da ke duba batutuwa da dama da suka shafi tattalin arziki, kama daga farashin kayayyaki, ci gaban tattalin arziki da kuma tsare-tsare da suka shafi tattalin arzikin ƙasa da 'yan ƙasa baki ɗaya. Yau shirin namu mun samu bakoncin Ishaq Malam Yahaya, masanin tattalin arziki mai kuma bibiyar harkokin tattalin arziki a Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Ishaq Malam Yahaya, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Barka ka da Malam Sadiq.
To madalla. To Ishaq Malam Yahaya, da yake kuna nazari akan harkokin da suka shafi tattalin arziki da bibiyar yadda farashin kuɗaɗen duniya suke tafiya, musamman idan za a kwatanta su ko za a yi musayar su da kuɗin naira na Najeriya. Bankin Duniya ya fitar da sanarwa a wannan mako cewa kuɗin naira na Najeriya shine kuɗi da darajarsa ta faɗuwa a wannan shekara 2024 da muke ciki a tsakanin ƙasashen Afirka. Wannan kuna zuwa ne yayin da hauhawar farashin kayayyaki ke ci gaba da ɗagawa, ke ci gaba da abin da ake kira tashin goron zabi, duka dai saboda alaƙa na faɗuwar darajar naira a harkoki na hada-hadar kuɗaɗe. Ko ya ka kalli wannan rahoto da Bankin Duniya ya fitar cewa kuɗin Najeriya na naira shine kuɗin da darajarsa ta faɗuwa warwas a wannan shekara 2024?
Daga dukkan alamu yadda abubuwa suke tafiya kuma da koke na musamman, ba sai an yi wani tafiya da nisa ba, saboda yanzu mun doshi a kamar daraja na abubuwa, musamman kamar kashi 40 shine muke kai yanzu, kamar inflation kenan. Kuma shi dama kuɗi haka yake. Kuma musamman kamar yadda aka yi ta samun matsaloli na tafiya da dawo je kada waɗannan, tabbas haka wannan abin ya kamata ya kasance.
To Ishaq Malam Yahaya, tunda Bankin Duniya ya fitar da sanarwar cewa kuɗin Najeriya shi ya fuskanta koma baya ta fuskar darajar shi a tsakanin kuɗaɗen da ake musaya da su a Afirka, ko me yake jawo kuɗaɗe darajar su yana raguwa, musamman kuɗin naira na Najeriya?
A musamman idan aka dubi yadda al'amura suke tafiya, kaman policy, kamar yadda ake aje abubuwa, kamar yadda gwamnati za su ce ga yadda za a yi bakatatan, a ce a yi nan ko kuma a rage wannan haka, ko kuma tsadan kayayyaki da sauransu. Musamman dama kacokan abu ne da ya ta'allaka akan yadda jama'a sun fi son dama su dogara, kamar dogaro da kai. To dogaro da kai ɗin nan sai aka ce ga yadda za a yi shi, ga yadda za a yi shi. Kuma idan ka lura kuɗaɗenmu duk da suke da yawa, ba a barin jama'a su taɓa ko don suna da wani tagomashi da za su kawo.
Kuɗaɗe kamar na cikin banki kenan kake magana?
Kamar kuɗaɗe ma ko ina ne ma suke.
Na'am.
Ita gwamnati ta samu wani turba da ta hau na ƙarin kuɗin ruwa. To wannan kuɗin ruwan yana hana jama'a a taɓa wayannan kuɗin ko don za su are shi, don ya kamata a ce an are shi an yi amfani da shi. To idan ka lura da yadda Najeriya take tafiya, musamman idan ana buƙatar dogaro da kai, ya kamata a ce an gyara wutar lantarki, an gyara maganan sifiri. Sifiri ɗin nan kuma ba na mota ba kawai, ana maganan sifiri na dogo, wato layin dogo, wato jirgin ƙasa kenan. Shi jirgin ƙasa yau inda a ce America za ta yi irin sati ɗaya ko wata ɗaya, sai ta kusa kai Najeriya lalacewa idan babu sufurin jirgin ƙasa.
idan babu sufurin
To amma da yake mu in ka lura suna mana san barka, ana ɗaga mana hannu saboda maganan ma jirgin ƙasa da kai da ni da kowa ma baya tunaninsa, amma shi ne musamman kacokan wani abu wanda ke riƙe tattali. Saboda idan za ka ɗauki abu kamar daga Lagos zuwa Kano a naira 100,000, idan ka yi amfani da jirgin ƙasa bai wuce ka biya 10,000 ba ko 5,000 ba.
Daga 100,000 an koma 10,000 zuwa 5,000.
Yeah, ko 5,000. Haka jirgin ƙasa yake, kuma abin da yake taimakawa kenan, kuma mutanen da yake ɗauka, ai komai ya kamata a yi shi da misali. In ka lura Ai Kaduna zuwa, daga Abuja zuwa Kaduna, irin jama'a da wannan jirgin ke kwasa, lallai ya rage wani cunkoso ma da za ka gani akan hanya. Kaga ya rage maganar hanya yadda za a bi ko waɗansu haɗarurruka da sauransu. Sannan jirgin nan bai da bambanci da tafiyar da za ka yi a ƙasa, saboda ko don lalacewan hanya a kusan awa 2 ɗin nan da ake yi da rabi ko awa 3, haka nan jirgin nan yake. In ya ma ƙara ya fi wannan. Saboda haka maganan hawa-hawan kaya, kaga kuɗin ruwan nan inda yau za a rage shi, a gyara maganan lantarki, a gyara maganan sufuri, shi kuɗin ruwa shi ne zai bar mutane su shigo. In suka shigo, kamar yau a ce an bar kuɗin ruwa a kashi 5.
Kashi 5.
Kashi 5, kamar interest rate ya zamana kamar kashi 5 maimakon kashi 20 ko kuma kashi 27 kamar yadda yanzu haka ake ciki. Sannan ka lura babu wani maganan duba dogaro da kai yadda jama'a suke dubawa su ce ok, a mu ɗin nan ya kamata a ce lantarkin mu ya kama kaza, an rage, an samu wani abu na ragowa a ciki. Babu wannan. Sannan kuma in ka lura da abubuwa suke tafiya, idan mutum shi farau ne, kamar wanda zai dan fara wani abu, musamman ba ma a kallonsa. So abin da ake kallo kawai su yaya kawai za a ari kuɗin a dawo da shi. To ya kamata ma wajen aron kuɗin da za a yi, kamata a yi a ce babu wani abu wanda za a kawo kamar wanda zai zama madadin shi ko da wani abu ya faru, kamar irin su collateral da ake cewa kenan. To a madadin wannan sai a ce ma idan kana neman biliyan 1 sai ka kawo abin da ya kai biliyan 1 ko da rabi ko kuma da kashi 120 haka ko wani abu.
Fiye da abin da ka
Yawwa, saboda sai a baka. To kaga duk wannan suna daga ciki. Sannan kuma sai ka je ka yi insurance. Duk daga cikin waɗannan abubuwan, sai in ka duba abin da za ka samu, kamar idan yau za ka samu riba kashi 10 ko 20, sai ka ga ana ce maka ai sai ka biya kuɗin ruwa kashi 30.
Kai kuma kaso 20 ne za ka samu riba.
Kai kuma Kaso 20 ne ko 10 ko kuma da kyar ma a samu 5 Na riba.
Na riba ka kenan.
To shi yasa ai kuɗin ba a iya taɓa su, sai kana da abin yi, amma ƙara ka bar su, saboda na farko ba za ka iya biyan kuɗin nan ba da kuɗin ruwa. Na biyu, shi security ɗin da mai dogaro da kai yana buƙata babu. Na uku, shi wutan nan ma da ake magana a yi maka ragowa ko don za ka je ka yi wani abu nan ƙasa ta fita wani ƙangi, babu rahusa a kai. Shi wannan abin nan da ake magana na sifiri wanda za ka samu sauƙin ko da za a ce ko da kwana 2 ne ka samu wayansu kaya naka da suka zo a cikin sati ɗaya ka gama, to babu wannan. Kawai ana duba abin ne, menene kuɗi, menene kuɗi, kawai menene ya shiga, menene ya fita. To kuma tattali ba haka ba ne ake duba shi. Kuma akwai wasu 'yan maganganu da ake cewa wai miliyan 20 na mutane ana sa ran za a ba su wani abu. Su Najeriya ba su da mutuwar zuci, sun fi son dogaro da kai. Ka zo kana ta raba kuɗin nan, sun san cewa akwai siyasa, kamar yadda ake cewa idan wani abu ya faru mai kyau a gidanku, ana son a gidan kuɗin ma a ɗakin ku, a ɗakin kuɗin ma a kai kanka, ko a garinku a gidanku. Haka da wannan hausan take so. Haka ne yanzu 'yan siyasa ne suna wa irin abin da suke ciki shine za su bar wani ya zo a cikin wannan miliyan 20 ɗin nan su ba wani wanda zai je ya samu ta goma shi, ko kuma ba za su yi rubda ciki a wannan abun ba. Ko da yaushe mutane ba su da samun kwanciyar hankali na cewa wa'yansu 'yan siyasa za su fito da wani abu mai kyau wanda zai kai gaci. So saboda haka ko da yaushe ba a ganin wannan abu. Sannan kuma ana maganar miliyan 20, ana kokwanton anya kuwa Najeriya bata kai miliyan 250 ba ko da 20. To a sa an ba miliyan 20, sannan kuma 200 ne, so 180 ɗin ina suke?
20. Su ba su samu komai ba.
Wayannan abubuwa na maganar yadda ake shirya tafiyar gwamnati ko kuma don wani makama na abin nan shine ke kawo wayannan abubuwa.
da sauransu.
To Isaac Malam Yahaya, tunda muna duba wannan rahoto da Bankin Duniya ya fitar ne da ya ce naira ko kuɗin naira na Najeriya shi ya fi karewar darajarsa a fannin hada-hadar kuɗaɗe a 2024 a tsakanin kuɗaɗen da ake amfani da su a Afirka. Idan muka koma baya shekaru kamar 10 zuwa 9 da suka gabata, da yake kuna taɓa harkar canji a Najeriya musamman ana Abuja, ai ana ba da rahoton kowace dala ɗaya ana musayarta akan kuɗi da ya kai 200 zuwa 350 ne, zuwa ma a bashi 450 ko zuwa 500. A yanzu kuma ana batun 1,000 da kusan 700 a kasuwar bayan fage, haka ake musayar kowace dala ɗaya idan aka kwatanta ta da naira. Idan ka kwatanta wannan, yanzu haka na ji ana ba da rahoto a da 2014 zuwa 2015 waɗanda suke zuwa ƙasashe irin su jamhuriyar Nijar ko Burkina Faso ko Kamaru waɗanda suke amfani da sefa.
Na'am, haka.
In ka ba da miliyan 1 na kuɗin Najeriya za a baka sefa 3,500,000.
Haka.
A 2014 kenan zuwa 2015. In ka ba da miliyan 1 na kuɗin naira za a baka sefa 3,500,000.
Haka. Haka aka yi ta yi.
Yanzu ana batun in kana neman sefa 3,500,000 sai ka ba da kusan miliyan 9 na kuɗin Najeriya, wanda ya nuna lalacewa da karewar darajar kuɗin naira. Wannan wani illa yake da shi ga tattalin arzikin Najeriya?
A illa ce wanda in ka lura musamman a wato inda a ce wani abu ake sayarwa kamar irin waɗannan abubuwa da muke aiki da su a nan, na'urori kamar na'ura mai ƙwaƙwalwa irin ko motoci, to inda a ce akwai su ana yin su, to shi ne za a ga tagomashin darajar da ya sa wannan faɗuwar ya kawo haka.
Kayan na'ura masu amfani da wutar lantarki ko makamancin shi. Ko motoci ko babura. Na'am. Isaac Malam Yahaya, ban tare numfashinka ba. A matsayinka na masanin tattalin arziki, kana nufin kuɗin ƙasa ya karye ya faɗi warwas, kamar misali naira yana da nashi alfanun, amma idan wasu ƙa'idoji suka tabbata.
Eh, yana da alfanu. Ai musamman inflation da kake gani da sauransu suna da alfanu.
Na'am. Na'am.
In ya kai wani wuri ne sai ya fita hayyacinsa.
Eh.
To amma kamar wannan da a ce yanzu za a zo a tattaro mutane sai su ga cewa ai wannan abu tun da kuɗi ya faɗi, bari mu shigo mu sayi motocin nan da suke ƙerawa, bari mu shigo mu sayi wayannan kujeru ko kuma wayansu 'yan alatu yadda China suke yi.
Eh. Na'am. Eh. Mm. Eh.
To in suka shigo suka sayi wannan sai ka samu kuɗi masu yawa, sai kuma ma'aikata su ji daɗi, sai kuma a koma a ci gaba da wayannan abubuwan.
Mm. Na'am. Ai ta sarrafa.
Ƙila akwai wasu dabaru da aka gano cikin yadda ake tagulla da sauransu, sai an samu ragi a cikin wayannan abubuwa da ake da a yi kwamfutoci, a yi na'urori, a yi waɗansu abubuwa, a yi motoci, a yi kekuna, a yi mashina, a yi da waɗansu abubuwan da za su yi mana noma da sauransu, wanda mutane za su ji sha'awa tunda kuɗin nan ya faɗi, bari mu shigo mu saya.
Mm. Eh. Na'am. Eh. Mm. Eh.
To lallai fa illan da yake da shi yanzu kawai faɗuwa ta yi don faɗuwa kawai, babu wani abu da ake yi.
Mm. Mm.
Abubuwan da ma ya kamata a ce an duba an yi su ba a yi su ba, saboda kaga dai na farko dai abubuwan da nake ganin kamar za a duba a ce ko dan ana son a shigo a saya shine kamar irin su masara, dawa, shinkafa, doya da sauransu.
Eh. Eh. Doya, wake, rogo.
To ba mu yi ma ya ishe mu ba, saboda wake ni a matsayina yanzu da nake zaune da kai, ni ne vice president Cowpea and Beans North Central.
Eh. Na'am.
To ni nike wannan, ni zan iya gaya maka cewa kuma shi wannan cowpea and beans din a Najeriya yanzu ana da gap na miliyan 9 na ton kowane shekara.
Wanda ake da buƙata kenan.
E, wanda gaba ɗaya Najeriya tana buƙatar sai ta yi ta rufe miliyan 9 ɗin nan na ton, sannan ta rufe kafin in ta ɗora a kai shine za ta nemi ta fita da ita waje.
Amma babu na ton. Eh. Shi ne za a iya fitarwa zuwa wasu ƙasashe.
To yanzu abin da muke ciki kenan.
Tashin hankali.
To yanzu wake ya kai 3,000 da wani ɗori.
A kowane mudu.
To wane ne zai fito ya sai maka wannan? Kwanaki can muna hada-hada na kayan gona na masara, jan masara.
Eh.
A Dubai suka ce mu ba su 500 metric tons.
Na jan masara.
50,000 metric tons na jan masara aka samu aka yi komai a kan 700
50. Eh. Kowane mudu?
kowane ton, 700,000.
Na'am, kowane ton. 700,000.
700,000 ɗin nan, sai muna nan muna nan, sai wani ɗan Amerika ya fito da nashi 500.
Mm.
Sai aka sai na Amerika aka bar mana namu.
Saboda ya fi naku arha.
Yawa, saboda su kansu suna noma wannan abun da araha. Saboda haka wayannan su ne illoli wanda duk faɗuwanka da abu, wato dala ne nake maka magana, a dalan Mun yi ittifaƙin daidai in za mu samu mafita mu yi wannan abin shine za mu yi shi a dala 700.
Mm. Eh. A kan naira kenan.
700. Shi kuma sai ya fito da nashi a dala 500. Sai ya ba su, suka yadda da nashi, suka bar mana namu. Mu ci kamu. To kaga yana tattare da matsaloli saboda me? Saboda ba mu samu taki
mai arha ba.
Mai arha ba. Ba mu samu waɗansu abubuwa da muka sa da ya tura wannan motar ta tafi na wannan noman, ba mu same shi daidai ba. Dan da mun same shi daidai, kila ya faɗa, kila mu rinka sayar da shi 200 dala ko kuma 300. Kaga ba yadda zai shigo mu. Tunda ai muna da mutane nan wanda za su zo su yi noman nan da sauransu, ba gajiya za su yi ba da sauransu. Amma irin waɗannan mataki da gwamnati take ɗaukawa wanda musamman ba a lura da shiga da fita, shi yake kawo matsaloli. Mutane ne wanda suke ɗaukan wani taswira musamman daga waje, sai su zo mana da shi, kuma su kansu ba su taɓa yin amfani da wannan maganar da suke cewa ba. Magana ne kawai na shaci faɗi.
Ingiza mai kantu.
Yawa, ingiza mai kantu kawai gafara sa ce ko da yaushe ba a ga ƙaho ba. Ko da yaushe za a zo a ce maka ai in ka yi haka ka yi haka sai ka waske haka. To wayannan abubuwan musamman suna cikin matsaloli, shaci faɗi ne. Shaci faɗi ne ake bi. Sannan in aka zo sai a kasa a yanzu ba gashi an anshi kuɗi ba, an anshi wajen 1 point something billion aka kawo na dala, sannan kuma yanzu aka zaizaye ta kuma aka koma gidan jiya, aka zo aka yi ta koran mutane a nan a cewa su suke ingiza abin. To amma daga baya ko kuma yanzu sai mu gane haka ɗin ba mafita ba ne ba. A ko da yaushe akwai abubuwan da gwamnati take yi don a samu mafita, amma akwai wasu abubuwa kuma da ake yi ko don son rai ko don kuma ana ganin kamar an iya. Amma in aka taɓa wani wuri aka lura da abubuwan da suka faru da manyan ƙasashen nan kamar irin America, kamar irin Ingila, in aka lura da abubuwan da suka faru da su can baya, kamar America, kamar 1929, idan aka duba baya sun yi wa'insu, sun samu matsaloli na tattali, amma sun fita. Kuma abin da suka yi suka fita shine maganar rage kuɗin ruwa daga kashi 9 zuwa 8 zuwa 7 zuwa 6 zuwa 5 har 4 sun kai. To wayannan sai aron kuɗin suke, ko dan suna da wani abu na tagomashi da za su ba ƙasansu, kuma sun ara, sai suka mallaki ainihin waɗansu abubuwa wanda suka fi ƙarfin wannan bashi da ake bin su. Sai suka zama manya cikin na'urori na ƙirƙirar na'urori, suka zama manya cikin ƙirƙirar waɗansu abubuwa wanda har suna biyan kuɗi a zauna a yi musu nazari a fitar da waɗansu abubuwa. Don ka lura Najeriya ba a zama a yi nazari. In aka zauna aka yi nazari za a samu mafita da yawa. Za ka samu mutum zai ƙirƙiri abubuwan da ma ba a da shi. Wani ɗan Zimbabwe ya zo ya ƙirƙiri mota na tafiya ba ruwa ba, ba mai ba, ba komai ba.
Haka kawai da ke tafiya.
Haka kawai, kuma ba ma rana ba.
Kaga ba buƙatar mai ko fetur ko
su suna nan suna ta bincike ya aka yi haka ɗan Afirka zai. To kaga irin wannan ya kamata shine ake investment, dole sai an tsaya an yi nazari akan abubuwa.
Ishaq Malam Yahaya, da yake muna tsari na demokuraɗiyya ne, 'yan ƙasa suna da dama da su bayyana ra'ayoyinsu akan yadda tattalin arziki yake tafiya. Yanzu haka an samu wasu manya masu faɗa a ji a fagen siyasar Najeriya suna ta cewa shugaba Bola Tinubu fa ya sake lissafi da tattalin arzikin Najeriya. Matakan da yake ɗauka kama daga janye tallafin man fetur zuwa ga janye tallafin wutar lantarki da sauran matsaloli da aka samu tattalin arziki ba fa zai haifar ma ɗa mai ido ba. Na ji har daga wasu daga cikin jigajigai na jam'iyyar shi ta APC suna kira gare shi ya fa canza a koma gidan da ake a da, kusan kamar shine mafita ga tattalin arzikin Najeriya. Ana cikin wannan ne sai aka ji Bankin Duniya ya ce a'a, a hir kada shugaba Tinubu ya yarda ya koma inda aka baro a baya, a ce za a koma ana biyan tallafin man fetur, a ce za a koma ana biyan tallafin wuta, a kuma za a biyan tallafin ruwa. Kada ya kuskure haka, idan ya koma baya tattalin arzikin Najeriya zai ruguje ya lalace. Shi akwai dalili Bankin Duniya ya riƙa tsoma bakin shi harkokin tattalin arzikin Najeriya?
Eh, suna da dalilansu, saboda su ma kansu ai can suke dan samun mafita. Ai a kaman maganganu da ake yi yanzu, in ka lura ai In ka duba baya, babu gwamnatin da ta yi tashe na tattalin arziki kamar na Abacha a baya. Kuma ya tsaya ne kacokan ya yi faɗa da irin wannan abun, dan an faɗi yadda ma za a sayi dala. Yawa, ina jin naira 60 ne ko?
Kuma gashi mulkin soji.
Eh, ya ce kaza ne za a yi, kuma haka aka tsaya, kuma wannan ya
Aya
cire kitse a wuta gaskiya. Sannan in aka duba baya, waɗansu abubuwa matakin da aka ɗauka, in aka tsaya a kan shi sai ga yayi kyau. Yayi Buhari ma ya ɗan yi ƙoƙari wanda ya ce a'a, babu kaza, babu kaza, kuma shi ma Allah ya taimaka mishi a lokacin sai ya ɗan abin nan, ba haka ba ruftawan da ta rufta da shi. So maganan su Bankin Duniya ko bankin ko lamuni, su ma suna da wayannan al'amura, su ma suna da yadda suke samun kansu su fita daga cikin wannan abu. Akwai ɗaya wayansu abubuwa da suke yi kaman mai ɗin nan bai da amfani a dawo da shi, saboda mu kanmu muna cuta ma kanmu. Amma ka ga na wuta, su kansu ai suna rage wuta. In ka duba suna rage wuta don dogaro da kai, dogaro kamfani ta dogara da kanta.
Masana'antu ƙanana su bunƙasa.
Yawa, saboda haka idan ƙanƙananan masana'antu sun bunƙasa, sai ka ga wannan local government yana da kaza, wancan yana da kaza, sai a haɗa gaba ɗaya, sai ga an ci gaba. Ba amma an kamar yadda China take ne, sai ga an ci gaba. Su waɗannan maganganun da suke yi, ai in aka koma baya, in aka ci gaba, to ina kuma za su samu bakin faɗin wani abu?
Babu.
Su waɗannan kuma mutanen da suka bari har suka makaro, shi mai girma shugaban ƙasa ya kai inda yake yanzu, ai sun makaro, ai an ji jiki, ko yanzu sun nemi su a fita ɗin ba su gani ba ne can da. Amma mu koma abubuwan da kawai gwamnati za ta yi shine, ni da kai muna nan da kowa, a je a rage kuɗin ruwa a koma da ita kashi 5, ka ga yadda ƙasar zai ci gaba.
Kuɗin wuta.
Kuɗin ruwa na wuta na Na banki.
Na banki.
Idan aka mai da shi interest rate, a mai da shi kashi 5, kowa zai fito aiki, za a yi aiki, inflation zai ragu, kowa kuɗin za a je, akwai abin da ake ce mishi velocity of money in circulation, rate of money in circulation zai dawo.
Interest rate kenan. Zai yalwata.
Komai zai yalwata, kowa zai je aikinsa, za a biya shi yadda yake so, za a samu kayan can, mutane za su ji labari a shigo a yi wannan. Duk wannan labari da kake ji na wuta, idan kana da kuɗi za ka sayi wutarka, idan kana da kuɗi za ka tafi inda ka ga dama.
Duk za a wuce shi.
Saboda haka babu maganan wani abu, kuɗin ruwa ne matsalar mu, shi yasa aka riƙe mu aka rufe mu. Su je su yi magana kuɗin ruwa kawai.
To madalla, To madalla masu sauraron mu, saboda lokaci ya riga ya kawo jiki, anan za mu ƙara aya a cikin shirin na tattalin arziki na wannan rana da muka duba batun da Bankin Duniya ya yi da faɗuwar darajar kuɗin naira a tsakanin ƙasashen Afirka a 2024 da ke shirin bankwana.
Ko nawa ake saida.
Isaac Malam ya muna godiya ƙwarai da kasancewa tare da mu.
Barka da.
To madalla, yanzu a madadin hukumar PMB TV da ke ɗaukar ɗauniyar kawo muku shirin, sai ni da na shirya na gabatar, Siddiq Nuhu, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A ka ɗauko magana, wallahi lokaci ya ƙure.